من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan majalisi da muke karatu littafin Riyadus Salihin min kalam Sayyidil Mursalin na Abi Zakariya Yahya bin Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine zaman mu na 20 kenan a wannan yammaci na Alhamis, wanda shine 5 ko 6? 6 ne? To, 6 ga watan Rabi'un Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1443, kuma shine 11 ga watan 11, miladiya 2021. Muna sabon babi za mu tashi, mun gama babu sabr, yanzu za mu tashi babi na huɗu, shine babu as-sidiq. Malam, bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال: باب الصدق. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: والصادقين والصادقات. وقال تعالى: فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. وأما الأحاديث فالأول عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه.
Babu as-sidiq, babin da zai bayanin gaskiya, ko babin da malam ya ware wanda zai koro nassoshi na Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke kira zuwa ga gaskiya, yin gaskiya a wajen faɗa da aiki, alƙawli wal amal. Mutum ya faɗa a ga eh haka ɗin ne. Wajen aikin ma, aikin ya gaskata abin da ke cikin zuciya. Gaskiya, as-sidqu shine mutabaqatul khabari lil waqi'. Ko idan ka faɗi, idan magana ta yi daidai da waƙi'in abu, to shine gaskiya. Ka faɗi abu kuma ya zama haka ɗin ne. Kamar in nace muna magana da wani ta waya misali, sai ta mai ina ina nace ina masallacin Nurul Islam da ke Yan Tukwane, sai ya tabbata ina wurin ne, na faɗi gaskiya don ya abin da na faɗa ta ya dace da waƙi yin abin da na faɗa. Ko kuma a tambaye ni yau wace rana ce misali, sai ce yau Alhamis ne, ko kuma mai tambayar na sai ya tabbatar ta hanyar abin da ɗin shi ya gano cewa eh lalle yau Alhamis ne. Ma'ana na faɗi abin da yake haka ɗin ne. Kenan ƙarya shi ne ita ce akasin haka, shine mukhalafatul khabar lil waqi'. Abinda zaka faɗa ya saba wa waqi'in rayuwa, ya saba wa reality. Haka abinda zaka aikata shi ma ana so ya daidai da waqi'in da kace kai musulmi ne, kai mumini ne. To ana so a ga ayyukanka sun yi daidai da na mumini, na musulmi. Sannan maganganunka da zaka faɗa a ga sun yi daidai da masu wannan addini. In ka faɗi abin da ya saba wa addini, to sai ya zama kamar kayi ƙarya ke. Haka in ka aikata abin da ya saba wa karantarwa addini, sai ya zama kayi ƙarya. Ta wannan fuskan ne munafukai suka zama maƙaryata, saboda abin da suke bayyana wa mutane saɓanin abin da suka ɓoye. Abin da ya ɓoye na cewa addinin musulunci yake yi, yana yi ne saboda Allah, sai ta bayyana ba haka ba ne. A fi abin nan ɗin khasati nafsihi, Allah subhanahu wataala ya san da cewa ƙarya yake, Shi yasa ya zama musulunci shi bai karɓuwa. Haka zindiki da yake da aure ya bayyana musulunci, shi ma dai wani nau'i ne na munafunci, wanda kusan duk product ne na Iran. Zindiƙanci da su shubiya, shubiyun, kamar muna iya ce masu nationalist kenan, inda ya kiransu da wannan suna. Mutane ne, wasu ƙungiya ce da ta taso daga Iran, wanda su suna bugun gaba da yare ne, suna bugun gaba da yaren Farisa ne, yaren Farisa ne na Iran. Sannan kuma sun babban manufar dama adawa da Larabawa da abin da Larabawa suka zo da shi, ma'ana addinin musulunci da suka zo da shi. To amma ta wannan ƙarƙashin wannan bana aka fito. To sai mutum ya zo ya da'awar cewa musulunci yake yi, amma alhali shi ya san me ya ɓoye a ransa. Dama yana ƙin addini, yana ƙoƙarin duk inda zai yi ya kawo ya cikas. To munafiki ya fita da sauran mushriki ma wanda yake dan bid'a, duk tanan duk sai suka fita suka zama makareta. Saboda wanda yake musulunci yana yayi da awar zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. To sai ya fandare ya kawo wani abin da ya saba wani annabi, kuma yana da awar zai samu lada a wannan aikin. To tanan duk sai suka zama makareta. Shi kafiri dama ba matsalar shi, dai shi a fili ne dama. Dama shi bai ma wani kwane-kwane ba, dama shi bai yadda ba. Amma waɗannan nau'o'in mutanen da sauransu su tanan suka zama makareta. Wannan babu ne mai matuƙar muhimmanci saboda ya shafi rayuwarmu, musamman ma rayuwar da muke kanta a wannan zamani. Mafi yawan rayuwar mu mun ɗora ta akan ƙarya ne. Galiban ce dukan mutane ba, amma dai gaskiya mafi yawan al'amuranmu ba ma tafiyar da su tsakani da Allah bisa ga gaskiya. So muna ƙoƙarin har in ya zama kana da gaskiya sai ya zama kamar ka zama wani ba gidaje haka. So ana so kaɗan riƙa basar da mutane, kaɗan riƙa kifar da su. Wannan ba addini ba ne. Mun ɗan nesa ne da karantarwa addini, shi yasa har zuciyarmu ko rayuwarmu ta riya muna ganin kyan irin wannan. Da mu da kan da mu manyan da yaran duka haka, Allah ne ya kiyaye. Musamman ma yaran, za a ga kalla ma ka samu yaron da zai faɗi gaskiya. Su tarbiyyar iyayen ne ba haka ba ne, duk ba wanda zai tarbiyyantar da shi yana so ya zama haka, ba haka yake so ba. Sai dai mu'amalar da yake mai. Haka makaranta su ma ba za su tarbiyyantar da yara akan ƙarya ba, amma mu'amalar da za a wa yaro ita za ta haifar mai da wannan. Wani lokaci ƙarya ta kan taso ne saboda tsoro, tsoron abin da zai faru in mutum ya faɗi gaskiya. To da a ce ana wa mutane da mu kan muna wa junan mu'amala kai tsaye, sannan yaran muna mu'amala da su mu'amala ta tausasawa da su da nuna soyayya da sauransu, to ina ga ba za ta haifar da wannan ƙarya ba. Zai zama akwai saraha, akwai shafafiya a cikin al'amuran. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Wannan a cikin ko ayoyin da suka magana akan su Ka'ab ibn Malik da shi da su Hilal ibn Umayya da Murarah ibn Rabi, su ukun nan, wa ala salatati alladhina khulifu, zuwa ƙarshen aya sai ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Jarabawa da aka yi musu suka ci jarabawa, sai Allah ya kira al'umman mu'minai musulmai gabaki ɗaya da cewa su ji tsoron Allah kuma su kasance tare da irin waɗannan bayan Allah suka kenan masu gaskiya, wanda in sun ce e e ne, a a a. Wani mawaƙi yana cewa: idza qulta fi shay'in na'am fa atimhu, fa inna na'am daynun 'ala al-hurri wajib, wa illa fa qul la tastarih wa turih biha fa illa yaqula an-nasu innaka kadhib. In kace eh a kowane irin abu ne, to ka cika wannan magana. In ba ka so ka cika, to tun farko ka ce a'a, ba za ka yi ba. To irin wannan ne yake mana wahala. Muna ganin kamar akwai nau'in tashaddudi haka, mutum ya zama so rigid haka, baya da ɗan tattausawa. In ya ce eh eh ne, a a ne, sai ya zama an yi abin nan ɗin shi a cikin jama'a kamar mutumin da Ya cika tsauri. To amma haka ya kamata mutum ya zama in ya ce eh zai, kowa ya sani dama eh zai. Wani mai wani ya ce ma wani ya ce zai yi, eh, inda ya ce inda shi ma alƙawari zai cika. A san ka da wannan. In kuma ka ce a'a, duk wanda ya ji an ce ai da aka tambaye ka za ka ce a'a ba za ka iya ba, to zai ce a'a gaskiya ba zai iya, tun da ya gaya ma ba zai yi ba zai yi ba. A san ka da haka. To muna jin tsoron kamar kunyan faɗi irin wannan. To in ka ce wani abu akan za ka yi shi, to ka cika shi. In kuma ka san ba za ka cika ba tun farko ka ce a'a, sai ka huta, kai ma ka hutar da mutane, sannan kar mutane su ce ma makaryaci, dan kada mutane su ce ma makaryaci. Wannan Larabawa ne wanda suke faɗin wannan waƙoƙin a jahiliyarsu. Za mu zo mu karanta hadisin Abu Sufyan wanda kafin ya musulunta ne, amma yana jin kunyar a ruwaito cewa ya taɓa yin ƙarya. Yana matsayin arnan shi, yana matsayin kafirin shi. Yanzu musulman, bal ma masu malaman da suke karantar da addini, su za ka samu ba sa da tafiya kai tsaye, suna mutane ne. Allah ya ce ku tsoron Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya, ma'ana ku ji tsoron shi wajen barin abin da ya hana ku, sannan ku kasance tare da muminai masu gaskiya a wajen niyoyinsu da suka ce su muminai ne, sun tsaya akan muktaba wannan niyya, abinda wannan niyyar ko wannan imanin nasu yake hukuntawa sun tsaya akan shi. Kuma abinda imani yake hukuntawa shine gaskiya wa Allah subhanahu wataala. Da kace ka yi imani da shi a ga eh haka kenan, har mai saba wa Allah ya zama nau'i, akwai nau'in ƙarya tare da shi. Dan duk wanda ya ce mumini ne shi, to akan cewa zai bi Allah sau da kafa kafa. To duk lokacin da ya fanɗare ya saba wa Allah, to sai ya zama ya sifantu da nau'i na ƙarya, saboda ba ɗabi'a ce ta mumini. Ya kuma ce wa qala ta'ala was-sadiqina was-sadiqat, ya faɗi a cikin suratul Ahzab ko innal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, zuwa hadisi wal was-sadiqina was-sabirina was-sadiqina was-sadiqat, da wanda suke masu gaskiya cikin maza da kuma wanda suke masu gaskiya cikin mata. Sai a ƙarshen aya sai ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima, ya musu tanadin wata irin gafara. Ya sa wata da su siga ta ban mata ta'ajjuba, wata irin gafara ma a santa ba sai an je lahira ne za a ganta, da kuma wata irin lada mai girma. To wannan ya nuna ana kai ƙoƙari ka zama cikin waɗannan masu gaskiya wanda suke faɗin gaskiya a wajen aiki, faɗarsu da aikinsu. Sannan ya ce a cikin suratul Muhammad, walau falau sadaqullaha lakana khairan lahum, da sun gaskata Allah, da sun yi gaskiya wa Allah subhanahu wataala, da wannan shi zai zama shine alheri gare su. To amma sai ya zama sun yi ƙarya, sun sabawa, sun ƙi imanin da Allah subhanahu wataala ya yi ko annabi sai ya karanta da ya kira mutane zuwa gare shi. Sai ya fara da hadisin Abdullahi bin Mas'ud. قال عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، daga annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbata gare shi ya ce inna sidqa yahdi ila aljanna ila albirr. Ko lalle gaskiya tana shiryar da mutane, tana shiryar da mai ita zuwa ga albir. Albir shine abun da yake mai yawan alheri, ko kasratul khair shine albir. Wa minhu qawluhu ta'ala inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwa albarru rahim. Haka ne, innahu huwa albarru rahim. Domin shi Allah subhanahu wa ta'ala mai kathirul baraka, kathirul khair. Duk wani alkhair, alkhairu kulluhu bi yadayka, ko alkhairu kulluhu fi yadayka wash-sharru laysa ilayka. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi. Dukkan alheri yana hannun Allah, sannan ba a danganta mashi sharri. Sharri ana danganta masa shine ta fuska halitta, ta halitta kaddara kauniya, akan shine komai halittarsa. Amma idan sharri ya faru wajen ladabin magana ba a danganta mashi shi. Wannan suratul jinn ne suke cewa
أشر أريد بمن في الأرض وإنا لا ندري أشر
wa inna wa inna la nadari asharrun urida biman fil ardi.
أم أراد بهم.
Mu ba mu sani ba.
Aljanu suke cewa ba mu sani ba, shin sharri ake nufi da mutanen duniya lokacin suna hawa sama su tattaka juna, su tattaka juna har su kai sama, suna jin maganganun mala'iku har su ji saƙon da za a aiko da shi. To lokacin da ana haihuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah subhanahu wataala ya sanya da sun yi wannan tattakarar dage ake ce mishi ko ka dora wani akan wani ya haukai, wani ya haukai, har su kai suna ji. To sai aka sa ana sa wannan taurarin da muke gani ana jefo su da su sai su kona su. To shine suke cewa mu ba mu sani ba, shin sharri ake nufi da mutanen duniya da wannan abu yanzu yake faruwa, tunda da ba su san haka ba. Am arada bihim rabbuhum rashada, ko dai ubangijin su yana nufin alheri ne da su, yana nufin shari'a ne da su. Kun ga wajen sharri sai ba su danganta shi ga Allah, sai suka ce shin sharri ake nufi da mutanen duniya ko kuma ubangijin su yana son shari'a ne gare su, yana nufin shari'a ne. To ladabi ne na magana, ba a dangantawa Allah sharri, ana danganta mashi alheri. Kamar yadda na ce min haithul khalqi, ko min haithul khalqi ana danganta mashi ko, amma min haithul sifa a danganta mashi shi ba a danganta mashi shi. Wannan yana ta'aliki ne dan kar mutum ya ce to ashe mu'tazilawa da ƴan shi'a sun yi daidai da suka ce Allah bai san ɗan adam zai aikata mummunan aiki ba, wai sai in kayi ne sannan sai ya ga, sai ya san, sai ya sai ya gane. Don haka kar a danganta mashi shi cewa ya san da za ka yi, domin in kun ce ya san da za ka yi saba mashi kuma ya bari ka saba mashi kuma ya zo ya kama ka da laifi, shi suna ganin ya yi zalunci. To tun da ba sa ba zai ka bai kamata a sifanta Allah da jahilci ne su ce to wannan mummunan aikin kai ne ka halicci kanka kayanka, ba Allah ne ya halicce shi ba. Wannan ƙarya ne, wannan kuskure ne, laifi ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wannan aikin har Allah ne, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Haka ya faɗa kuma haka Annabi sai ya tabbata. Tayyib. Sai sai inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Kuma shi ayyuka na alheri suna shiryar da mutum zuwa aljanna. Wala wa inna ar-rajula la yasduq, wa wata riwaya wala yazalu ar-rajulu yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Dan adam ko mutum, lalle mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya, yana kintata, yana kiddadan yin gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqan, har sai an rubuta shi siddiqi a wurin Allah. Ma'ana sai ya zama martaba ta biyu a cikin martabobin da 'yan adam suke iya kaiwa. Daga annabawa ai sai Siddiq. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To wannan in ka lizinci gaskiya wa Allah subhanahu wata'ala, ka lizinci gaskiya wa bayansa, abin da ka faɗa haka ne, abin da ka aikata ma haka ya dace da niyyarka, to sai ka zama ka samu wannan matsayi. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, lalle kuma ƙarya tana shiryar da mutum zuwa ga fajirci. Fajirci shine mummunan zunubi. Sabo isyan ne, amma in ya kai yayin muni sai ya zama fajirci, har ya zama mutum ya wuce matsayin asi, duk da shi ma asin ne amma babban wanda yake har ya kai matsayin fajiri. To ƙarya tana kai mutum ga wannan halin, don haka mutum mu kiyaye. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, shi kuma fajirci ba inda yake kai mutum sai wuta. Wa innar rajula la yakdhib hatta yuktaba inda Allah kadhaba, wa innar rajula wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Lalle mutum ba zai kushe ba yana yin ƙarya, yana kiddadan yin ƙarya, komai nashi shi yana ganin burgewa ne yayi ƙarya. To yana bai zai ba zai ankara ba sai an rubuta shi a wurin Allah matsayin makaryaci, kazzab. Abin nan sigatu, abin nan ko sigatu mubalagha, wanda yake da kathirul kadhib, ƙaryar shi ta zama sifa gare shi. Allah ya tsare. To wannan dai darasi ne, tunatarwa ce gare mu gabaki ɗayan mu, mu zama masu gaskiya. Allah ya taimake mu da lizintar gaskiya a faɗanmu da aikinmu, da kuma sa mu guje wa ƙarya a faɗanmu da aikinmu da dukkanin al'amuranmu. Na'am.
الثاني قال عن أبي محمد الحسن ابن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك.
Ya yaribu.
دع ما يريبك إلى ما لا يريبك، فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. قوله يريبك هو بفتح الياء وضمها، ومعناه اترك ما تشك في حله واعدل إلى ما لا تشك فيه.
عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما أنه قال: نجا أبو محمد شيني حسن بن علي بن أبي طالب ريحانة رسول الله صلى الله عليه وسلم، masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, majikansa, yake cewa qala hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kiyaye daga cikin hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan lafazin da Tirmidhi, a lafazin Imam Ahmad yake Abul Hawra yake ce mashi, yake cewa Ali bin Abi Hasan din: hal tadhkuru min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma la tadhkur ko ma tadhkur, me kake iya tunawa ka koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai yake cewa azkuru anni akhadtu tamratan, ina tuna cewa wata rana na ɗauki dabino, sai na jefa ta baki, na jefa baki dabino, an tara dabino na zakka, sai ya ɗauka sai ya sa baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ankara ba, ya riga ya sa dabino a baki, bai ce ya fitar ba, sai ya sa hannun shi, ya hannun Annabi ya sa ya ciro shi, ya jefa shi, ya mai da shi inda ya ɗauko shi. Shine sai wani mutum yake cewa a to me matsala dan ya ci wannan dabino? Sai ce a inna la na'kulu sadaka, mu ba ma cin sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Bait ba sa cin sadaka, saboda sadaka wani nau'i ne, akwai nau'in kaskanci a ciki. Su kuma mutane ne masu daraja a duk wannan al'umma ko a dukkan al'ummar duniya, babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka alayen shi ma duk sun fi sauran alayen annabawan da suka wuce. To ba sa cin sadaka. Yace an ba ma cin sadaka, dan haka shi yasa da cire na. Hassan yake cewa ya ciro ta duk da yawon ya jefa ta cikin dabinon da ke abin nan. Ya ce kuma na sai ya faɗi wannan hadisi, sai ke cewa kuma na kiyaye daga wurin shi, ya ce da ma ya ribuka ila ma la ya ribu, ka bar abin da kake tantama kake shakka zuwa ga abin da baka shakka. Wannan wani hadisi ne abin nan gajere, amma wanda yake kunshe da hikimomi da fa'idoji masu yawa. Shi yasa malaman hadisi, malaman fiqh kai suke amfani da shi a wajen babukan fiqh da yawa. A babin sallah misali, ko babin alwala, kana misali kana alwala kai shakka shin ka fara wankewa, a wanke hannu da kuskura baki, shaƙa a wannan, misali ka zo kana wanke nan, ka wanke nan wurin, sai kake tantama shin ka shaƙi ruwa ko baka shaƙa ba. To sai suka ce ka dawo ka yi shi saboda ka fita daga wannan shakka. Ko kuma wanda yake ya fi fitowa fili, kana yin sallah ne, ka yi raka'a, kana yin sallah sai shakka ta same ka, shin raka'a biyu ne ko ta uku ne kake yi? Ta biyu kake yi ko ta uku kake yi? To akazan bi hadal hadis, sai ka tabni alal yaqin, sai ka gina akan tabbas. Me tabbas a nan? Biyu, domin kana da tabbacin a kayi biyu, ta uku ne ake shakka ne. To sai ka kaddara biyu ne kawai kai biyu, yanzu ana neman ka da sauran cikon sallah. To daidai haka hadisin ya abun nan yake cewa, ya ce da ma ya ribuka ila ma la yaribu fa inna sidqa tumanina, domin ita gaskiya da suwa ce. Abinda ka kwanta ma a ranka, to wannan albirru husnul khuluq wal ismu ma haka fi nafsi. Abinda ya abun nan a ranka ya kwanta ma a ranka shine gaskiya. Abinda duk ka ji shakka da tantama, to akwai nau'in abun nan tabbas Cikinsa akwai nau'in ƙarya a ciki. Sannan kuma yake cewa kuma na ya kasance yana karantar da mu wannan addu'a ta wutiri, ta qunuti witr: Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini wasrif anni sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Ya Allah, ka shiryar da ni, ka sanya ni cikin waɗanda ka shiryar, ka sanya ni ma a cikinsu, kuma ka sanya ka bani lafiya cikin waɗanda ka baiwa lafiya, lafiya ta jiki da sauran komai al'amari, ka zama fi afiyatin, matsaloli ba su rufe ka ba, kuma ka jibinci al'amari na cikin waɗanda ka jibinta, kamar kamin albarka cikin abin da ka bani, cikin abin da ka azurta ni. Waƙini sharra ma qadait, ka kare ni daga sharrin abin da ka hukunta. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, domin kai kake hukunci, kake kaddarawa, ba wanda yake kaddara maka. Wa tabarakta rabbana wa ta'ala, kuma albarkatunka sun ɗaukaka ya Allah, kuma kai ma ka ɗaukaka. ورواه الترمذي وقال حديث صحيح. قوله يريبك، الإمام النووي، هو بفتح الباء وضمها. يريبك هو عندما يبارك يريبك، يريبك هو يريبك. ومعناه اترك ما تشك فيه في حله، كبر أبن da kake shakkar halaccinsa, wa'adil ila ma la tashukku fihi, ka kauce ka koma zuwa ga abin da baka shakka a ciki. Kuma kamar na ce, haka ake so mutum ya gina al'amuran addininsa da al'amuran rayuwarsa, ka gina su akan tabbas, ba akan kokwanto ba. Inda babin mahallu shayi shi ne wancan fa inna sidqa tumanina, shine wanda ya dace da babin da muke magana na gaskiya. Na'am.
قال الثالث عن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه في حديثه الطويل في قصة هرقل، قال: قال هرقل: فماذا يأمركم، يعني النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال أبو سفيان: قلت: يقول: اعبدوا الله وحده لا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم، ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. متفق عليه.
Na'am. Wannan hadisin Abu Sufyan, al-hadith at-tawil, wanda na so in karanta shi daga cikin Sahih Bukhari saboda fa'idodin da ke ciki, kuma saboda alaƙar shi mai ƙarfi da babin da muke ciki. Duk da shi malam ya takaita shi, ya kawo abin da ya shafi inda wannan kalmar ko wuri ɗaya daga cikin wuraren da kalmar gaskiya ta fito a ciki. A cikin hadisin akwai wurare da suka dace da babin da muke ciki, sannan akwai maganar gadar ko khiyana da sauransu wanda su sabanin babin da muke ciki. Domin hazihi haisiya nake ganin ba laifi, tunda dai ba gaggawa da ma muke yi. Daga cikin Sahih Bukhari shine hadisi na bakwai a babu badi'il wahyi, na babu badi kitabu ka kaifa kana bad'ul wahyi, ko kaifa kana bad'ul wahyi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko ila rasulillah, kaifa kana bad'ul wahyi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala: inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Wannan shine babin sunan da yawa babin da ya ambaci wannan hadisi. Yace daga hadisin Abdullah bin Abbas ne, Allah ya kara masa yadda shi da babansa Abbas bin Abdul Muttalib, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kataba ila Qaisar yad'uhu ila al-islam. Cewa annabi ya rubuta wa Kaisar, shugaban kiristoci na wannan yankin wanda ke kula da tunda su ne gwamnatoci ko dauloli da suke gudanar da shugabancin duniya a wancan lokacin, da shi Kaisar Da kuma Kisra na Ibn Hurmuz na can yankin Iran. Ya rubutawa bancin da ya isa Madina, ya kafa aka gwamnatin musulunci, ya fara aikawa, shi ya fara rubuta wasiƙu yana turawa shugabanni, ya kira su zuwa ga karɓar musulunci. Domin in akwai hanyar da za a isar da musulunci, hanyar lalama, ba sai an yaƙi. Ana maganar jihadi ne idan wanda ba musulmai ba sun ƙi karɓar addinin kuma sun ƙi su bari a isar ma bayan Allah da shi, to sai a yaƙe su akan wannan ƙin bari a isar da da'awar musulunci, amma ba haka kawai. To ya rubuta wannan Kaisar ɗin yana kiran shi zuwa ga musulunci. Wa ba'atha bi kitabihi ilayhi ma'a Dihiyata al-Kalbi. Ya ba da wasiƙar wanda ya aika ɗan saƙon shi ne Dihiya ibn Khalifa al-Kalbi, wanda aka ce yana kama yana da kyawun halitta, kuma har da yawa Jibril yakan zo cikin surarsa. To ya aika ya aike shi da shi. Wa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yadfa'ahu ila azimi Busra. Sai ya umarce shi in ya je Busra ya ba da wasiƙar ga sarkin wannan yankin, sai shi sai isar da ita ga ogan shi, wato ogan shi na sama. Liyadfa'ahu ila Qaisar, dan ya kai wa Qaisar na Abu. Wa kana Qaisar lamma kashafa Allahu anhu junuda Faris, domin shi wannan Kaisar din lokacin da Allah ya bashi nasara akan Farisa, sojojin Iran, masha min Hims ila Iliya, ya tafi daga Hims zuwa Iliya. Hims tana cikin, ita ce suke ce Homs, Homs ko da Turanci. To ya tafi daga wannan garin yana cikin Syria kenan yanzu zuwa Iliya, tana cikin kamar Palestine. Shukran lima ablahu Allah, yayi wannan tafiyar ne don godiya ga Allah nasarar da ya bashi akan sojojin Iran ko sojojin Faris. Falamma jaa Qaisar kitabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da wasiƙar Annabi ta zo ta iso mashi, qala hina qara'ahu, sai ya ce lokacin da ya karanta wasiƙar: "Iltamisu li hahuna ahadan, ku nemo mun wani a nan area, nan yankin da nake mulka, ku bincika ku nemo mun wani min qaumihi, daga cikin dangin wannan mutumin da ya aiko da wannan wasiƙa, li as'alahum an Rasulillahi, dan in tambaye su akan wannan da yake da awan cewa shi annabi." قال ابن عباس: فأخبرني أبو سفيان، سي أبو سفيان بن حرب ya bani labari، min fihi ila fiya, baki da baki, ana dai nuna maka ba wasu baki da baki ya gaya mu wannan labarin, annahu kana bisham fi rijalin min Quraish qadimu tijaratan. Ya kasance a wannan lokacin da sarkin ya sa abinci ko mai shi Abu Sufyan yana Sham, ya je kasuwanci shi da wasu daga cikin Qurayshawa. Fil muddati allati kanat bayna Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa bayna kuffar Quraish. A wannan muddar da aka yi muhula, aka ba da, aka yi yarjejeniya na zaman lafiya bayan sulhul Hudaybiya kenan, wannan da Allah ya kira shi fatih. Wannan duk yana daga cikin alamomin fatih. Sai a wanda sun je kasuwanci, a wannan mudda sai aka kira shi a wannan lokacin. في المدة التي كان بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين قال أبو سفيان: فوجدنا رسول قيصر ببعض الشام. Sai shi wannan dan saƙon Kaisar din ya same mu a wani yanki na Sham. Fanṭalaqa bi wa ashabi, sai suka taho da ni, ni da sahani da abokanin kasuwanci na, hatta qadimna Iliya, har muka zo wannan garin inda shi a Kaisar ya yake da zama. Fa udkhilna alayhi, aka shigar da mu wurin sa, fi majlisihi. Fa idha huwa jalisun fi majlisi mulkihi wa alayhi taj, sai gashi kuwa zaune akan gadon mulkin sa, ya sanya wannan, me yake ce mashi, kambu ne ko kambun wanda suke sa na sarauta, yana sanye da shi. Wa idha hawlahu uzama rum, sai ga manya-manyan gwamnatin Rumawa a kewaye da shi. Fa ajlasna ko fa ujlisna bayna yadayhi, sai aka zaunar da mu gaban shi. Thumma da'ahum, sannan sai ya kira su, wada'a tarjumani, sai ya kira kuma tafintan shi wanda zai riƙa, tunda shi ba larabci yake ji, su kuma larabawa ne, Sai shi dan ya tambaye, ya ce a tambaye Abu Sufyan kaza, sai a tambaye, sai a gaya mashi abin da ya ce. Fa qala li tarjumanihi, sai ce da dan mai tafinta shi, salhum ayyuhum aqrabu nasaban ila hadha ar-rajul alladhi yaz'umu annahu nabiy. Tambaye waɗannan 'yan kasuwan waye ya fi kusanci da wannan mutumin da yake riya cewa shi annabi ne. Ka tambaye shi, ka tambaye su. Qala Abu Sufyan: fa qultu ana aqrabuhum ilayhi nasaban. Sai na daga hannu sai ai ni na fi duk na fi su kusanci da shi, domin Banu Umayya ko da shi da Banu Abdul Muttalib dan wane da dan kani, so shi ya fi kowa kusanci da shi. Su wanda suke ƙoƙarin kushe Banu Umayya, komai Banu Umayya, kamar suna zagin Annabi ne alaihi salatu wassalam, domin danginsa ne. Kamar kai ne dan kanin babanka ko dan wan babanka ana aibanta shi, ai kamar kai ake aibantawa. To she Abu Sufyan sai ke cewa ni na fi su kusanci da shi. Qala ma qarabatuka bainaka wa bainahu, ma qarabatu bainaka wa bainahu, me a dangantake tsakaninka da shi? Qultu huwa ibn ammi, dan amina ne. Walaysa fi ar-rakab yawma idhin ahadun min bani Abd Manaf ghayri, babu wani daga cikin wannan fataken, wannan yan kasuwan, daga cikin ƴaƴan Abd Manaf in ban da ni. To don haka ne na fi su kusanci. Faƙala Kaisar, sai Kaisar ya ce da ni, udnuhu min, ku kusanto, ku kusa da shi, ku kusanto shi da shi. Wa ummi wa amara bi ashabi fajumi'u khalfa bahari, sai ya sanya abokanin kasuwanci Abu Sufyan sai su za ka sa su a bayan shi, bayan Abu Sufyan inda katifi. Sun maƙala litarjumani, sai ya ce da shi dan tafintan shi, kulli ashabi, ya ma wa'annan abokanin nashi, inni sa'ilun hadha ar-rajul, zan tambayi wannan mutum, wannan abokin naku, an alladhi yaz'umu annahu nabiyyun, akan game da wancan da yake da awancewa shi annabi. Fa in kadaba fa kadhibu, in ya ga mun ƙarya, tunda baya ganin ba shi yana da ko in ya faɗa mun ƙarya ko man isharar cewa ƙarya ce, ba haka ba ne abin da ya faɗa. Sai ya abin nan, sai ya fara abin nan ɗinsu. Fa qala Abu Sufyan: wallahi laula al-haya, in ba da kunya, min an yu'thara an ya'thura ashabi anni al-kadhiba la kadhabtu, in ba da kunyar kar abokani na su ruwaito a dawo gida su faɗi cewa na yi ƙarya ba, a dinga yawo da ni, suna na ya dinga yawo cikin tarihi cewa na taɓa yin ƙarya, wallahi da ranar na yi ƙarya. Tunda maƙiyinsa ne, Annabi maƙiyinsa ne a lokacin, yana buƙatar, yana son ya samu wata damar da zai aibanta shi. To in ba don wannan ba, ka kalli arne to yanzu kana matsayin shugaba, mafi muni a ce shugaba ma ya karya. To kalli yadda misali shugabanninmu suka waye gari, har ma sai suka ɗauka kamar siyasa shi ne yaudara, kamar irin ka iya kifar da mutane kawai, kai ne ɗan siyasa. Allah ya kiyaye. To sai in ba dan haka bai ce da ya mai ƙarya. Hatta sa'alani anhu, ko so ne hina sa'alani, sai lokacin da ya tambaye ni, walakin istahayaitu an ya'thuru al-kadhiba anni, sai ina jin kunyar su hakaito cewa na taɓa yin ƙarya, fa saddaqtu, don haka sai na faɗi gaskiya. Thumma kana awwala ma sa'alani anhu, farkon tambayar da ya mun, an qala da tarjumanihi kullahu: kaifa nasabu hadha ar-rajuli fikum? Shi wannan da yake da awar annabi, me dangantaka shi a cikin ku? Shin dan dangi ne ko kuma kawai ba dan kowa ba ne? Fa qultu huwa fina du nasabin, yana da dangantaka mai kyau a cikin babba ne. Qala fa hal kana hadha al-qawl, fa hal qala hadha al-qawl ahadun qat minkum hada ko qablahu kai? Shin wani ya taɓa yin faɗin irin wannan magana cikin ku dangin shi? Wani can cikin kakannin kun taɓa jin labari wani ya taɓa wannan da'awar na cewa shi annabi ne? Qultu la, na ce a'a, babu. Fa qala fa hal kuntum tattahimunahu ala al-kadhib? Dama kuna tuhumar sa da ƙarya? Shi wannan da ya ce shi annabi, kun taɓa tuhumar sa da ƙarya? An qabla an yaqula ma qala, kafin yayi wannan da'awar, da kuna tuhumar sa da ƙarya? Qultu la, nasha la, ba mu taɓa samun shi da ƙarya. Qala fa hal kana min abaihi min malikin?
Shin cikin kakannin shi an taɓa samun wani sarki wanda ya riƙe Makka cikin kakannin shi? Qultu la, nace babu wani sarki a cikin kakannin shi. Qala fa ashrafun nas yattabi'unahu am du'afa? Talakawa ne suke bin sa ko masu ko manya manyan gari, elite ne suke bin shi, ko kuma talakawa ne, ko mutanen abun nan game garin mutane ne suke bin shi? Fa qultu bal du'afa, talakawa suke bin shi. Qala fa hal yaziduna aw yanqusun? Suna karuwa suke yi ko raguwa suke yi? Domin ai mu'amalar mutum za ta sa mutane su riƙa karuwa gefen sa ko? Ya nuna sarkin ya san abin da yake yau, yana tajriba ta rayuwa da kuma ilimin addininsa. Yace suna karuwa ne ko raguwa suke? Qala qultu bal yazidu, kullun karuwa suke, duk faɗan da muke da su amma kullun karuwa suke. Qala fa hal yartaddu ahadun sakhtatan li dinihi ba'da an yadkhula fihi? An taɓa samun wani daga cikin mabiyansa ya yi fushi, ya yi ridda daga addininsa bayan ya shiga, daga baya sai ya ce yanzu ya fasa, ba zai yi ba? Qultu la, nace a wannan gabar tana daga cikin gabar da aka yi hujja mai ƙarfi da ita akan cewa mijin yar Abu Sufyan, Ummu Habiba, bai yi ridda ba. Abdullahi bin Jahash, wanda ya aure ta suka yi hijira suka tafi Sham, abin nan, Habasha da ita. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ko? To wasu da yawa malaman tarihi, saboda wasu hadisai da aka rawaito marasi wanda ba su inganta ba, sun tafi akan cewa ya yi ridda, ita kuma ta tabbata akan addininta. Amma wannan maganar tana nuna bai ridda ba. Da sauran dalilai, wannan da yana daga cikin hujjoji masu ƙarfi, domin Abu Sufyan sirikinsa ne, ba ta yadda za a yi ya yi ridda bai da labari. Kuma da ya san da ya yi riddan, bayan da za a iya ɓoye ki gaya wannan mutumin, tunda shi yana samu ya samu inda zai soki annabi. To amma da aka tambaye shi shin wanda daga cikin mabiyansa ya taɓa yin ridda, sai ce a babu wanda ya taɓa yin ridda cikin mabiyansa. Fa qala fa hal yaqdir, yana yin yaudara? Kun taɓa samun shi da dundu gama magana mai harshen damo? Ya ce a'a. Qultu, sai qultu la, na ce a'a baya yi. Sai so ko wata magana, sai ke cewa wala hanu al'ana minhu fi mudda, amma ko yanzu muna cikin wata mudda ne da muka yarjejeniya da shi. Nahnu nakhafu an yaqdir, muna tsoron kare ya yaudare mu. Kaga bai yi yaudara ba, tsoro yake nan da ya samu ya so ko wannan magana. Sai ke Abu Sufyan yake cewa wa ma walam tumkinni kalimatu udkhilu fiha shay'an an taqisuhu bihi, ban samu damar shigar da wata kalmar da zan soke shi da ita ba. La akhafu an yu'thara anni ghayruha, ban in ban da wannan kalmar ban samu damar so jifar wata wani jifar annabi da wata magana ba in ban da ita. Ita kuma wannan ko an hakaito ta ai ba yayi ƙarya ba ne, so ba za ta zama abin suka gare shi. Shi yasa ya samu dama ya sauko ta a nan. Qala fa hal qataltumuhu wa qatalakum? Kun taɓa yaƙi da shi? Kun kai mai hari, shi ma ya taɓa kai muku? Qultu na'am, nace eh. Qala fa kaifa kanat harbuhu wa harbukum? Ya yaƙin ya kasance tsakaninku? Fa qultu kanat duwalan wa sijal, wata rana yayi nasara akan mu, wata rana mu yi nasara akan shi. Haka al'amarin yake. Wata a Badar yayi nasara akan su, da aka zo bayan shekara 2 aka zo Uhud suka yi nasara, suka yi fima yazhar lin nas annahu tunda su suka kashe mashi mutane fiye da waɗanda aka kashe musu. Yudalu alaina almarra wa tudalu alaihi al-ukhra, wata rana yayi mu yi nasara, wata rana kuma yayi nasara akan mu. Qala fa ma za ya'muru, me to yake umurta ku da shi? Qala ya'muruna an na'budu Allah wahdahu la nushriku bihi shay'a wa yanhana amma kana ya'budu aba'una. Yana umurtar mu da mu bauta wa Allah shi kadai, kan mu hada shi da wani. Sannan kuma yana cewa mu bar abin da iyayenmu, kakanninmu suke bauta. Wa ya'muruna bis salati was sadaqa, yana kuma umurtar mu da yin sallah da yin sadaka. A wata riwaya Was-sidq, yana umurtan mu da yin sallah da gaskiya, da yin gaskiya, wal afaf, da kame, wal wafa'i bil ahd, kuma yana umurtan mu da cika alƙawari. Waɗannan duk kalmomi ne da suke da alaƙa da babin da muke ciki. Wa ada'il amana, kuma yana umurtan mu da ba da amana. In an amince mana, kar mu yaudari, kar mu ci amanar da aka amintar da mu akan ta. In muka kalli rayuwar mu, za mu ga muna ɗan nesa nesa gaskiya da irin wayannan dabi'u da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Kallama a amintar da mutum, musamman a dukiya, kuma a same shi ya yi nasara, sai abin da Allah ya so. Fa qala li tarjumanihi hina qultu zalika lahu. To yanzu ya gama tambayoyi, zai ba da amsa. Shi observation din shi da yake da su akan waɗannan amsoshin tambayoyin da aka bashi, sai ce da ɗan da mai tarjamar, ya ce da shi, hina qultu zalika lahu, qul lahu, sai ce sai da shi: inni sa'altuka an nasabihi fikum. Farko na tambaye ka cewa me dangantaka sa a cikin ku, fa za'amta annahu zu nasab, ka iya cewa yana da dangantaka mai kyau a cikin ku. To ayo kadhalika ar-rusul tub'athu fi nasabi qaumi. Dama haka annabawa duk da Allah ya ba ya aiko su sai cikin ɗan dangi, ba a aiko mutum annabi wanda ba ɗan dangi. Fi nasabi qawmi hako. Wasu altuka hal qala ahadun minkum hadha alqawla qablahu, shin wani daga cikin dangin shi ya taɓa faɗin wannan maganar kafin sa? Fa za'amta Allah, kace a'a. Fa qultu, nace, law kana ahadun minkum qala hadha alqawla qablahu, inda wani daga cikin ku ya taɓa faɗin wannan magana kafin sa, qultu rajulun ya'tamu bi qawli ahadin fi nasabi qaumihi, da na ce mutum ne da yake neman mulki, sorry, ya tamu bi qawlin qad qila qabla, da na ce mutum ne da yake kwaikwayon abun da aka faɗa kafin sa, wani ne ya faɗa, shi ma yanzu ke kwaikwayon sa. Wasu altuka hal kuntum tattahimunahu bil kadhib, na tambaye ka ce shin kuna tuhumar sa da ƙarya qabla an yaqula ma qala, kafin wannan lokacin? Fa za'amta Allah, kace a. Fa araftu annahu lam yakun li yada al-kadhiba ala an-nas, sai na gano cewa ba zai yi ya kiwa mutane ƙarya ba, wa ya kadiba ala Allah, ya je wa Allah bai yi ba. Mutumin da dama bai saba wa mutane ƙarya ba, ta ya zai tashi har yawa Allah ƙarya? Wannan ya nuna abin da ya faɗa gaskiya ne. Wasu altuka an hal kana min abaihi min malikin, na tambaye ka shin cikin kakanninsa akwai sarki? Fa za'amta Allah, kace a'a. Qultu law kana min abaihi malikun, sai na gano cewa da akwai daga cikin kakanninsa akwai sarki, qultu yatlubu mulka abai, da gadan sa ne yake nema. Amma yanzu tunda ba a taɓa yi ba, babu wani, babu alaka, ya nuna akwai ƙanshin gaskiya cikin abin da yake faɗa. Wasu altuka ashrafun nasi yattabi'unahu am du'afa'uhum, kuma na tambaye ka manya ke bin sa ko gama garin mutane? Fa za'amta anna du'afa'ahum ittaba'uhu, ka ta karya cewa masu raunin ne suke bin sa. Ai dama wa hum atba'u rusul, dama su suke bin manzanni ai. Wasu altuka hal yaziduna am yanqusu, da tambaye karuwa suke ko raguwa suke? Fa za'amta annahum yazidun, kaga ya mun cewa suna karuwa kullum. Wa kadhalika amrul iman, ya ce dama haka imani yake, hatta yatim, zai dinga karuwa ne har ya cika. So ba za a samu masu ridda ba. Dan haka babu wani daga cikin as-sabiquna al-awwaluna da ya ridda, babu shi. Har ma wanda suka yi karɓi musulunci a farkon al'amari, babu wani daga cikin su da ya ridda. Wanda aka samu lokacin Abubakar radiyallahu anhu wanda suka yi ridda, dama daga baya ne suka shiga musulunci. Amma wanda suka karɓi musulunci tun kafin hijira, kuma suka karɓe shi daga cikin ansa na farko farkon da aka yi ta jihadin su, to babu wani daɗi da za su zo daga baya su watsar da shi. Wanda sun saba da kowa, wani ya kashe har mahaifinsa ma akan wannan addini, a ce daga baya zai zo ya bar shi, babu. Ba a samu haka ba a cikin mabiya Annabi alaihi salatu wassalam. Fa za'amta anna dha'fa yazidun ko Yartaddu ahadun sakhatatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi? Na tambaye ka, shin akwai wanda ya taɓa yin ridda daga cikin mabiyansa bancin ya karɓi musulunci? Fa za'an kace a fa kadhalika al-iman hatta hina takhliqu bashashatuhu al-qulub. Dama haka imani yake lokacin da ainihin musulunci yake ya game zuciya. Lokacin da ya game zuciya, to ba za ka taɓa samun mai irin wannan imanin ya bar ya yarda ba. La yashabuhu ahadun, la yashabuhu ahad. In dai har imani ya kai wannan martaba, to ba wanda zai kyamace shi. Wasu altuka hal yadda, na tambaye ka yana yaudara? Fa za'amta Allah, kace a baya yi. Wa kadhalika rusulu la yaqdiru. Haka manzanni ba sa yaudara, masu gaskiya ne, kuma komai nasu gaskiya suke. Kai hatta irin kai ka zimbe da baki, kai nuni da baki, annabi baya. Domin lokacin da wani wannan ya zo, wani ya zo yana so a har yake cewa ai ya kare shi ne don wani daga cikin su koda zai kalle mai kai. Sai suke cewa, ah, annabi, to me yasa baka mana ishara ba? Sai ke cewa ai ba ai mun manzanni ba ma yi ko irin isharar nan ba sa yi, saboda komai nasu gaskiya ne, ƙararra suke yi. To haka da ma manzanni suke, ba sa yaudara. Wasu altuka hal qataltumuhu wa qatalakum? Na tambaye kun taba ya kasa ko shi ma ya taba ya karkun mata? Ba za amta an kad fa'al, kace eh, hakan ya taba faruwa. Wa anna harbakum wa harbahu yakunu sijalan, ko to yana yakunu duwalan. Ka ga man cewa yaƙin ku da nashi yakan zama abin nan ne, duwal, ma'ana wata rana ku yi nasara, wata rana ya nasara akan ku. Wa yudalu alaikum al-marra wa tudaluna alaihi al-ukhra. Wa kadhalika ar-rusulu tubtala. Dama haka manzanni Allah yakan jarrabe su, domin yakan aiko su ne da abin da yake ya dace da ɗabi'a ta ɗan adam da sunnar rayuwa. Abu ne abin da Allah zai iya ne. Annabi ba sai ya je yaƙi ya aika wa maƙiyansa azaba ta halaka su, ko zai iya haka. Amma tunda ana gina, ana tafiyar da haka addini bisa ga sunna ta Allah ya sanya ta rayuwa, in ka yi kaza za ka samu kaza, idan ba ka yi kaza ba za ka samu kaza ba, irin wannan sunna. To haka shi yasa su ma annabawan sai a tafiyar da su a wannan yanayi. Ana jarabta su, wata rana su yi nasara, wata rana a yi nasara a kansu. A yaƙin Uhud, annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka fasa mishi kai, sai da aka fasa, sai da aka karya mai haƙori saboda harbi da sara da abin nan da jifa, abin nan harbi da kibiya da wannan. To dama haka manzanni suke, ana jarabta su. Wasu arzuka hal alqaqi wa takunu lahu al-aqib, wa kadhalika ar-rusulu tubtala wa takunu laha al-aqib. Dama akan jarrabe su, jarabce su, amma a ƙarshe su suke yin nasara. Wasu arzuka bima ya umurkum? Na tambaye ka da me yake umurta ku, ka ga mun cewa wa za'amta annahu ya'murukum an ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa yanhaakum amma kana ya'budu aba'ukum wa ya'murukum bis salati was sadaqa wa fi riwayatin was sidqi wal afafi wal wafa'i bil ahd wa ada'i al amana. Waɗannan abubuwan da waɗannan ɗabi'u da aka karanto cewa annabi yana umurta su ko yana kiransu zuwa gare su, ka ga mu haka. Qala wa hadhihi sifatun nabi. To wannan sifofin da ka karanta ka gaya mun sifar annabi ne, tabbas ya nuna annabi ne na gaskiya, ya nuna annabi ne na gaskiya. Ya ce qad kuntu a'lamu annahu kharifi, qad kuntu a'lamu annahu kharifiyya. Dama na san yanzu zai fito, yanzu zai bayyana. Wannan lokacin nawa da nake raye, a dukkan abin da littafanmu suka nuna mana, a wannan ne zamanin shi. Na san dama, na san za mu yi zamani da shi. Walakin lam akun azunnu annahu minkum. Amma ba da yi tsammanin daga Laraba zai fito, na yi tsammanin daga cikin su ne, tunda duk annabawan da Allah yake aikowa da yawan su daga cikin Banu Isra'ila. Yace na yi tsammanin ba daga cikin mu ne, ba daga cikin ku ba. Amma wa in yakun ma qulta haqqan, in dai waɗannan amsoshin da ka bani gaskiya ne, Fa yushiku an yamlika mawdi'a qadamayya hatayn, da yana ana dab da ya mallaki nan inda nake zaune. Wannan masarautar tawa ana kusa, ana dab da ta zama ƙarƙashin mulkin shi. Kuma kaga abin da ya faru ke a lokacin rayuwar Annabi hakan bai faru ba, lokacin rayuwar Abubakar ma bai faru, sai lokacin Abu Umar. Duk a lokacin ne duk aka mamaye, aka ci waɗannan yankunan da yaƙi. Ya tabbata abin da wannan bawan Allah ya faɗa. Afwan. Mawda qadamai hatani walau arju an akhlusa ilayhi latajashamtu lika ko luqiyya. Wallahi da zan iya, kai ina ma na yi fata a ce zan iya fita, zan iya tajashshum shine ka tinkari wani abu mai wahala. Da zan iya tinkara wannan tafiya zuwa wurin shi, kuma ga mabiyan nan nawa ba za su kashe ni ba, ba za su yi haifar mun da bore ba, to la tajashamtu lika, da sai na je na haɗu da shi. Walau kuntu indahu lagassaltu an kadamai, kuma wallahi da zan je wurin shi sai na wanke mai kafa, ma'ana sai na zama cikin yaransa. Kaga ya riga ya ai imanin ya shiga zuciyarsa, to amma sai ya zama da suka fara harguwa su mabiyan nashi kiristoci, fada-fadan da kiristocin da suke wurin fada suka fara ihu, ya sai faɗi wannan magana, ya lagar ya yawa, sai a fitar da su Abu Sufyan. To Abu Sufyan bai san me ya faru. Da ya ga wannan kawai sai ya hau sama, sai ce dama ya faɗi haka ne kawai dan ya gwada su, ya gwada irin ƙarfin riƙonsu da addininsu. Ya gano gaskiya, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bai kaddara mashi wannan abun nan ba, sai mulkinsa ya yaudare shi, sai bai iya karɓan addinin musulunci ba. Qala Abu Sufyan thumma da'a bi kitab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da na gama bashi amsa, ya gama bani wannan jawabin, sai ya sa a kawo wannan wasiƙar ta Annabi wacce aka aiko, allati ba'atha bihi Dihiya ila azimi Busra, wacce ya aiko Dihiya da ita zuwa ga sarkin Busra. Fadafa'ahu ila Hiraqal fa quri'a, sai aka karanta wasiƙar. Fa idza fihi bismillahir rahmanir rahim, sai ga wasiƙar Annabi ta buɗe da wannan bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, min Muhammadin abdillahi wa rasulihi, daga Muhammad wanda shi bawa Allah ne kuma manzansa ne, ila Hiraqal azimin Rum, zuwa ga Hiraqal sarkin Rumawa. Salamun ala man ittaba al-huda, sarki ko tsira ko aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. In ka bi shari'a to kana cikin wanda Annabi ya addu'a. Amma ba'du, amma bayan haka, fa inni ad'uka bi di'ayatil islam, ina kiranka da kira irin na musulunci. Aslim taslam, ka musulunta sai ka kuɓuta ka tsira. Wa uslim yu'tika Allahu ajraka marratayn, in ka haka Allah zai baka ladarka kala biyu, so biyu, ma'ana ladar wancan addinin da kai har zuwa yau da ka ajiye ka karɓi wannan sabon, ya baka ladar wancan da kuma wannan ladar sabon addinin da ka shiga. Fa in tawallaita, amma fa in ka iya karɓa, fa inna alayka ismal arisiyyi, to ka sani Allah zai danna maka duk zunuban mabiyanka. Duk abin da wani mabiyinka yayi na saba wa Allah za a ba shi zunubi, kuma amma kai ma za a ba commission na wannan zunubi, na wannan saba wa Allah da ya, domin me? Domin kai ne ka jagorance shi zuwa ga bata. Wa sai karanta, sai faɗi, sai ya rubuta wannan aya ta cikin suratul Ma'ida, Ali Imran: qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Ya kuma abuta kace, ya kuma abuta littafi, ka zo ku zo zuwa ga wata kalma wacce take daidai ni da ku, tsakanina da ku. Ita ce kalmar la ilaha illallah, ko ita ce fassara ta a nan, Allah na'budu illa Allah, kar mu bautawa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kar mu haɗa shi da wani abu, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kar kuma sashen mu ya riki sashi abubuwan bauta kuma bayan Allah. Fa in tawallaw, in sun juya wuya, sun juya baya, fa qulu shahadu bi anna muslimun, to kace mun shaida, ku shaida, ku sani cewa mu mun miƙa wuya ga Allah. In ku kun miƙa wuya, mun miƙa wuya ga shi. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce, falamma an qada maqalatahu, Da Hirakal ya gama karanta wasiƙar sa, wannan maganar da zai yi, wa faraga min qira'atil kitab, ya gama karanta wasiƙar, kathura indahu as-sakhab, sai hayaniya ta yawa a wajen, wa alat aswatun nasi hawlahu min udhama'ihim, sai hayaniya ta yawa, wa kathura lagatuhum, da cece ku ce, fala adari ma za kalu, ban san me suka sake faɗa ba daga nan. Wa umira bina fa ukhrijna, sai aka umarni cewa a fitar da mu. Falamma an kharajtu min asma ashabi, da muka fito na zamani da abokanin kasuwanci na, wa khalawtu bihim, na banta da su, qultu lahum laqad amira Amru ibn Abi Kabsha. Yace ka lalle al'amarin dan Abu Kabsha ya girma, ma'ana manzo Allah ne dan saba shari, dan ba zai so ya amfane shi da baban shi, sai ya kira wani kakan shi can, Ibn Abi Kabsha, kai lalle al'amarin dan Abu Kabsha ya girma. Takhafu muluku Bani al-Asfar, yanzu sarakunan wannan jejayen ma suna tsoron shi haka. Shi yana ce yana faɗa da shi, ya zo ya ga wanda yake girmamawa, yadda yake ganin darajar su, kamar ba wanda ya kai su a duniya a wannan lokaci, kamar Amerikawa ne yanzu. Ya ga su ma suna tsoron shi, ya ce ta lalle amira Amr ibn Abi Kabsha, hada malikul asfar ya khafu, wannan shugaban ma na jajayen mutane ma yana tsoron shi. Qala Abu Sufyan wallahi ma ziltu dalilan, ban gushe ba cikin kaskanci tun daga lokacin na gano cewa ashe na ban kyauta ma kaina, har da na tsaya ina fara da wannan mutum, ga wani can a nesa har ya san matsayinsa a nan. Ya ce wallahi ban kasance ba, ban gushe ba ina cikin kaskanci, mustaiqina bi anna amrahu sayabqa, na tabbatar da zai yi nasara, sai ya zo ya kafa gwamnati ba da dadewa. Hatta adkhala Allahu qalbi al-islam, har sai ranar da Allah ya sanya musulunci a cikin zuciyata, wa ana kare, a lokacin ma ba na so, dole ne kawai da karɓe shi. Amma kuma daga baya Allah ya sa ya kyautata musulunci shi, ya kyautata musuluncin shi, kuma ya ta jihadi a yaƙin wannan Hunain, aka fasa aka zuban mai da ido ɗaya. Da aka je yaƙin Yarmouk, a can aka zubar da ɗaya idan, ya zama duk a wani jihadi ya rasa idanun shi guda biyu, radiyallahu anhu wa arda. Ya ba da gudunmuwa sosai haka ɗansa Abu Sufyan, a sorry, Muawiya ibn Abi Sufyan ya ba da gudunmuwa gagaruma da duk dangin shi da suka biyo baya, waɗanda ake kira Banu Umayya ko Banu Umayya. Daga nan sai Banu Abbas suka karɓi mulki. To amma dai aikin da suka yi na isar da musulunci ƙasashe har can masu nisa, Banu Abbas su yi shi. Musulunci ya samu ɗaukaka da yaɗuwa a lokacin su. Na shahid da ya tsaye da muka karanta wannan dogon hadisin, magana gaskiya ne ko? Magana gaskiya ko mun tsaya karanta shi saboda malam ya ciro wani ɓangare daga cikin hadisin, sai na ga cewa hadisin ya ƙunshi bangarori da yawa da suke nuna lizimtar gaskiya da kuma gujewa ƙarya, wanda shine babin da muke ciki, shine dalilin karanta shi. Kuma saƙon gabaki ɗayan shi dukanmu ne muke mun karanta ne don mu samu izina, mu samu izina, ko mu ce mu ɗauki izina, mu yi ƙoƙarin koyi da lazimtar gaskiya wajen faɗin abin da za mu faɗa da aikinmu da kuma gujewa ƙarya a maganarmu da aikin. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiqi ya samu dace. Na ga lokaci yayi ko? Sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya ji mana. Allah muna roƙonka ka kawo mana ɗauki, ka muna gamdakatar a wannan rayuwa da muke ciki, kuma Allah ka ɗauke mana wannan hali na tsoro da halin firgici da kunci da muke ciki wannan ƙasa. Allah ka amintar da mu. Muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala ka tausasa mana, ka rangwanta wa al'ummar musulmi na wannan ƙasa da dukkan duniya baki ɗaya, musamman a wannan yanayi da ake cikin tsadar rayuwa. Allah ka shiga cikin al'amarin, ka yafe mana, mun tuba, a karɓi tuban mu, ka yafe mana. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala.